Cakwalkwalin bana, hayaniyar bana, rigingimun bana babu mu. Kai da ka ji wannan waƙar me ka fuskanta da ita? Wannan ai tsoro ne, a fito fili a zo a yi waƙa ma an kasa, sai wani bi ake ta bayan fage, gaba ɗaya an kasa sanin inda aka dosa a cikin waƙar. Ba wai kuskure ba ne ka fito ka bayyana ra'ayinka domin kai ma mutum ne kamar kowa. Amma wai Tijjani Gandu kana waƙa kana tsoron wasu mutanen? Ai ina ganin ba abu ne wanda ya dace ba. Idan kana tare da gwamna kana tare da shi ne, idan kuma kana tare da Kwankwaso kana tare da Kwankwaso ne. Ba yi mai yi ma dole. Ko kana tsoron kada ka rasa muƙaminka ne yasa duk kake irin waɗannan abubuwan? A'a, ni gaskiya ban gane ba. In za ka fito fili ka zo ka yi waƙa ka zo ka yi. Kuma ba ma iya ni kaɗai ba fa. Mutane da yawa duk ba su san inda wannan waƙar taka ta dosa ba. Mun saba ji a baya kana waƙa ka kama sunan gwamna irin su Abba Gida Gida Abba. Idan kuma za ka yi Kwankwaso waƙa irin su Muje Farin Sarki Kwankwaso, duk kana kama waƙa, amma wannan waƙar ka yi ta babu kama suna. Ina ka dosa ne a ciki? Ko so kake ka ba fans ɗinka wahala wajen gano inda ka tafi? Kuma mun ga program ɗinka ma da aka yi da kai da wani gidan jarida, sun tambaye ka a ina kake, ka kasa ba su amsa, ka ce za ka fidda waƙa Cakwalkwalin Bana, a cikinta mutane za su gane inda ka dosa. To ga shi dai an ji waƙar kuma babu wani abin da aka dosa har yanzu. Musamman idan za mu gama abin da mutane suke faɗi. Ga wani dai mai suna a Naija Artist suka ce, "Ni fa Tijjani Gandu na kasa gane wannan waƙar taka inda ta dosa." Wannan wani blogger ne a Instagram yake faɗa magoya bayansa, domin shi ma sun dame shi da comment suna cewa ya faɗa musu inda waƙar ta dosa, kuma shi gaskiya bai fuskanci komai akan waƙar ba. To waƙar dai ga ta nan dai har yanzu tana trending, wanda ma yake neman ta bai ji ba zai iya zuwa ya je ya ji. Wannan shiri na mai suna Thanks Arewa shiri ne da yake gode wa kowa kuma yake so kowa ya samu haƙƙinsa, domin kana da freedom da 'yancin da za ka yi dukkanin wani abin da kake so in dai kana bibiyar wannan shafi namu. Shi yasa muke so ma ku dinga yi mana subscribe. In dai kuka yi hakan, to tabbas za ku ji daɗin abubuwan da za mu na kawo muku domin masu kyau ne, masu ƙawa ne. A safiyan nan ne muka samu labarin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je shi garin Kano, kuma sai ya shiga kasuwar Singa, dama dai a garin yake, inda dandazon jama'a suka biyo shi suka yi mubaya'a, ana ihu ana kiran sunansa saboda farin jinin da yake da shi. Hakan fa ya tsorata su Abba da Ganduje sosai. Babu shiri bayan 'yan wasu awanni sai ga shi ma gwamnan Abba shi ma ya zo kasuwar Singan zai yi musu jajen kamar inda Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musu tun farko saboda gobarar da ta faru a nan kasuwar. To amma mutanen da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara, shi fa Abba bai tara masu yawansu ba. Kawai sai Abba ya ɗauko kyautar miliyan 100 ya ba da, ya kuma yi musu alƙawarin za a gyara musu inda suka rasa. To shi dai Abba akwai kuɗi, shi kuma Kwankwaso akwai jama'a. Shi yasa wasu suke ganin Kwankwaso fa har yanzu zai iya ƙwace Kano. Tana hannunsa, babu wani abu da zai fi ƙarfinsa saboda shi yake da mulki, shi yake da iko da izzar da zai faɗa a ji. Duk abin da ya ce matasa sai sun bi a jihar Kano. Kuma kafin wannan lokacin ma an samu ɗan gidan Ganduje da ya kawo ziyara gidan Kwankwason izo ya gaida shi. Za mu iya cewa duk wannan abin dai da suke yi ba komai ba ne, suna so su nuna jama'a ne suna zawarcinsa har yanzu fa ya samu ya shigo cikin jam'iyyar ta APC. Domin shi kansa Baba Bola Tinubu ya kasa samun nutsuwa, ya kasa samun kwanciyar hankali har sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo cikin tafiyarsu. Shi ne yake da tabbacin cewa ya kama Kano. Domin da Ganduje da wani Abba Gida Gida babu abin da za su iya kawowa na wani ƙuri'a a cikin jihar Kano har sai sun kama ƙafar Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, shine tafiyar tasu za ta yi. To mu dai a yi mana subscribe a wannan channel ɗin tamu idan kun ji daɗin abin da ke tafe da mu, kuma muna fatan Tijjani Gandu zuwa gaba za mu gane inda ya dosa, domin mun san duk wannan abin da yake ba komai ba ne face tsoro da yake kada ya rasa wani muƙaminsa ko kuma kujerarsa. Ga kuma dai mataimakin shi kansa gwamnan Injiniya Abban, har yanzu dai mataimakinsa ina jam'iyyar NNPP ɗin, kuma ana tafiya da shi a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano wanda yake APC.